أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ma na shiga cikin sahun yan uwa muminai waɗanda suke murna da alhairai na Ubangiji da ya zazzaga a cikin wannan addini namu na Musulunci, musamman wannan ɗariƙa tamu ta Ƙadiriya. Babu shakka wannan ɗariƙa tamu ta Ƙadiriya tana da buƙatar gudunmawa, tana da buƙatar taimako tun gabatar magabatanmu. Kuma Ubangiji yanzu ya kawo wannan gudunmawa ta hannun Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari. Wannan gudunmawa da Allah ya kawo ta hannun Alhaji Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari, wajibi ne dukkan al'ummar musulmi su fito su goyi da baya, su ɗauka wannan su musulunci a kaiwa. Domin ita ɗariƙar Ƙadiriya, duk mutumin da ya ce zai mata hidima, to fa addinin Musulunci zai wa hidima. Domin yau ɗariƙar nan, inda ranmu da lafiyarmu, saura shekara 30 ta cika shekara 1000 a duniya. Allah kuma isa da mu za a bikin cikar ta shekara 1000 don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka hakika Alhaji Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari, ba wani abu da za a iya cewa da kai na godiya, sai dai kawai a bar Allah ya saka maka da irin kyakkyawar sakayyarsa. Domin wannan hidima, hidima ce wacce ake cikin ƙishirwarta, hidima ce wacce ake saurarenta, ka zo da ita cikin sauƙi. Al'umma Ƙadiriya da Ƙadirawa da al'ummar musulmi, dole ne duk mai imani, duk mai neman cigaban addini, yi maraba da wannan yunƙuri naka. Don haka muna kira ga al'ummar musulmi, duk wanda yake da wani haske na Ƙur'ani ko haske na hadisi ko haske na Larabci ko na fiƙihu, duk wani haske na addini, yana da kyau a zo a ba da gudunmawa a cikin wannan gidan talabijin mai albarka, gidan rediyo mai albarka. Don haka Alhaji Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari, babu abin da za a ce da kai sai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Duk inda ka fidda allura, Allah ya maimar da dutsen Uhud. Yadda ka tsaya wannan addini da wannan ɗariƙa, kai ma Allah ya tsaya maka. Yadda ka kula, kai ma Allah ya kula da kai. Don haka mu ba abin da za mu ce sai fatan alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji kan tsohonka, Allah kuma ya raya bayanka saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yan wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato shawu shine na Alhaji Ibrahim Isa, wanda aka fi sani na da Alhaji Ibrahim Baban Kadawa, a unguwar Ƙofar Wambai nake, cikin ƙaramar hukumar birnin Kano. Dan haka ne zo na shiga cikin wannan alkhairi. Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah ka karɓa, Allah ka maimaita saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa salamu alaikum.